وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أجرنا منه. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1444 daidai. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da ke cikin Prince and Princess Estate a nan garin Bauchi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Da yau alarama bai samu zuwa ba, ɗan wani uzuri ya yi shi. Kan haka nan da maimaita mana abin da muka yi sai a taƙaice, sai yi mana nasiha kan insha Allah ta'ala. Dan ba manta ba, mun karanta suratul Baqara, mun tashi daga aya ta 243, inda Allah tabaraka ta'ala yake magana wasu mutane waɗanda suka gujewa wata alƙarya saboda wai sun gujewa mutuwa. Kamar yadda malamai suka ce, annoba ce Allah tabaraka ta'ala ya masa azaba, ya azabtar da su saboda sabawa Allah. To amma sai suka ga to bari su gudu daga garin don kar su mutu. Sai Allah ya bi su da mutuwar har can, ya ce musu duk su mutu, sai su. A hankalce, idan aka ce annoba ta faɗa gari, to duk wanda yake ɗauke da ƙwayar cutar idan ya fita waje yaɗa ta zai, yaɗa ta zai. Shi sa ake quarantine, a ware waɗanda suke da cutar a wani waje don saboda kar su ke mu'amala da waɗanda suke lafiya. In suna mu'amala da masu lafiya, masu lafiyar ma za su. Shi sa ake warewa. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan kuka ji labarin annoba a wata ƙasa, to kar ku shiga. Kar ku ce, to ai abin da Allah ya so shi ne zai faru. Allah ya ce ba za mu kamu ba, za mu kamu ba. Eh, an san da wannan. Mun shari'a ta ce kar ku shiga. Al'amru bil asbab. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye ka'ida. Waɗanda kuma suke ciki, manzo Allah yake cewa annobar ta faru a ƙasar, kar su fita, domin suka fito za su fito da tare da ƙwayar cutar su yaɗa ta biyu, zai zama cewa matsalar ta ƙara yawa. Kun ga hikimar Qur'ani, hikimar musulunci ma gaba. In shi sa asibiti aka hana wasu shiga wasu wards ɗin saboda me? Masu rashin lafiya da aka kwantar da su a nan, cutar tana iya hawa jikin wasu, ko ku shaƙa ko ku taɓa, ba ku sani ba. Sa za ce kar ku shiga. Kuma malaman asibitin haka irin waɗannan marasa lafiyar sukan sa wata riga ta musamman wacce idan suka fito daga asibiti ward ɗin za su cire rigar su jefa a kwandon shara. Haka suke yi. Shi sa shari'a musulunci ce in kuka ji labarin annoba a wata ƙasa, kar ku shiga ƙasa.
In kuma kuna ƙasar annoban ta faru, ku yi haƙuri ku zauna ƙasar. Yawo da aka yi ta yi shi ya da corona a duk duniya. Ka je Turai ka kamo, maimakon ka zauna a Turai da sai ka dawo Najeriya, shi kenan ka kawo wa Najeriya. Shi sa kusan ba wata ƙasar da corona ba ta shiga ba. Duk an ya an yawo, kowa ya saba ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe abin da kake gudu, ka ce wai ka bari kan tsaya a ƙasar nan zan mutu, to ai kuma kana ɗauke da ƙwayar, to duk da ka je fa qala lahum Allahu mutu, mutuwa za ku. Ba ma kai kaɗai ba, za ka yaɗa wasu su ma su mutu. Amma kai haƙura ka tsaya a ƙasar da cutar ta kama ka, da iya ba kai kaɗai ne tare da waɗanda cutar ke fama suke fama da ita za su mutu. Amma baka yaɗa ma ɗan uwa da dangi, mata da ƴaƴa da mazaje, duk a zuwa a ɗaya mutum da aka kawo su. To gane yadda musulunci yake nashi likitacce. Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Daga baya sai Allah ya rada su dan ya zama musu wa'azi akan su, kuma wa'azi akan mu da ake ba mu labari. Inna Allah lahu fadlun 'ala nas. Allah mai falala ne ga mutane. Falalan Allah tabaraka ta'ala ta yalwaci dukkanin komai. Walakin akthara nas la yashkurun. Mafi yawan mutane su ne waɗanda ba su yi imani ba, sa godewa Allah, ba su san godiya ba. Kafiri shi da bai san abu ya gode, duk wata falala ya kai mishi zai kamar dole ne ya yi, dole ne, bai sai ya ce ya gode. Musulmi shi da godiya aka san shi, da addu'a alheri aka san shi. Allah tabaraka ta'ala yana cewa cikin Qur'ani, wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijin ku yana cewa inda in kuna godewa zan ƙara muku falala. Wala in kafartum inna azabi la shadid. In kuka butulce to ku sani azaba ta tana da tsanani. Allah kada ke mana azaba. Allah tabaraka ta'ala ce wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Ku yi jihadi, duk abin da za ku yi shi don Allah, don ɗaukaka addinin Allah. Kar ku yi wani abu saboda neman suna, kar ku yi wani abu saboda dan ita mace ce, ko kuma dan garin mu ɗaya, ko dan yaren mu ɗaya. Ku yi shi don addini, saboda addinin mu ɗaya, saboda muna son musulunci ya ɗaukaka. Duk abin da kuka yi don niyyar musulunci ya ɗaukaka, kun samu ladan jihadi. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya wani yunkuri, duk wanda ya wani ƙoƙari, duk wanda ya wani yaki don kalmar Allah ta ɗaukaka, wanda shi ne ya samu ladar wanda ya jihadi fi sabilillah. Allah tabaraka ta'ala ce wa'lamu anna Allah sami'un alim. Allah yana jin dukkanin zantuttukan ku, duk abin da kuke faɗa, koye ne ko a bayyane ne, a uwar haka, a falo, tare da wa ƙawa ce, ƙawar sirri, ko duk abin da kuka faɗa Allah yana ji. Gara ma ku faɗa alkhairi. Zala yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar kiyama, ko ya faɗa alkhairi ko ya shiru. In kin san maganar da zaki faɗi ba alkhairi ba ce, to ki shiru shi ya fi, domin duk abin da zaki faɗa mala'ika yana rubuta. Min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma za a nuna miki ranar kiyama, ko dai ki farin ciki ko ki nadama. Allah ya sa mu farin ciki ranar kiyama. Allah tabaraka ta'ala yake cewa alimun, masanin halin da kowa yake ciki. Allah ya san halin da kowa yake ciki. In addu'a kika yi, Allah ya ji, kuma ya san halin da kike ciki. Saboda haka kar ku ɗauka ko Allah bai san da ku ba ne, ya san da ku. Ku ta haƙuri, ku ta roƙon Allah, Allah zai ba da mafita. Sai Allah ya ce man alladhi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne zai bai wa Allah kyakkyawan rance? Ma'ana, wane ne ya shirya taimakon addinin Allah? Duk wanda ya yi wani ƙoƙari na gina makaranta, ko gina masallaci, ko ba al'ummar musulmi ruwan famfo, wutar lantarki, hanya da za su wuce, duk wani abu da aka yi don taimakon musulmi sunansa jihadi. Kuma ka bai wa Allah rance ne, zai biya ka ranar kiyama da lada. Bai ce wannan fa yudha'ifuhu lahu, Allah zai ninninka wa mutum ninki ba ninki ranar kiyama. Allah ka karɓa ayyukan ka ninninka mana lada. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, shi Allah shi ke takura samun wasu. Wasu za ku ga ba su da hali, da kin ga wance kin san cewa tana cikin buƙata, tura sawanta, irin abincin da take ci, takalman da ta sa, bai da ganin wata ta san tana cikin buƙata. To ashe ba sai ta buɗe baki ta tambaye ki ba. Ku riƙa yin tunani, kuna taimakon juna. Wanda yake da shi da yawa ya bai wa wanda baya da shi, wanda yake da ɗan shi ma shi da za ku ga aka zo zakatul fitr, za a malami suna cewa kowa zai fitar da zakatul fitr, da wanda yake da shi da yawa da wanda yake da shi kaɗan, har wanda baya da shi idan ya samu. Kuga abin da ake cewa spirit na Islam, wato da misali na ce da ba ta abin da zan ba da zakatul fitr, amma sai wancan ta kawo, wancan ta kawo, wane ya kawo, wane, to yanzu ina ci, to ni ma zan kawo. Saboda akwai wata kila akwai wanda ba kai shi ba kai. To yanzu ni ma yanzu da ina hamma, yanzu da na samu sai ni ma sai in ɗiba sai ba. Ke da kike ganin cewa ai ke talaka ce ba ki da shi, to amma kuma shi kenan sai ga shi dalili ya sa hajiya wancan ta kawo miki kaza, ko wani ya kawo miki kaza, to yanzu kina da shi kenan. Kar ki rena, ki tsunguli wani abu daga ci, ke ma ki ba waɗanda ba su. So sadaka ba wai sai hajiya wacce ko Alhaji wani. Mu ma za mu iya sadaka daidai gwargwadon ƙarfin mu. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Wanda yake da wadata ya ciyar gwargwadon wadata shi, wanda kuma baya da wadata ya ciyar gwargwadon ƙarfin shi. Allah baya ɗora wa kowa wani abu sai abu da zai iya, sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya baki shi ne kawai Allah zai ɗora. Shi kenan, idan ita za ta iya ba da 10,000, ni kuma zan iya ba da 1,000, to ba da 1,000 kai ce a'a ai goma nan wallahi ta zo cikin matsaloli kaza kaza. Ka san shaitan haka yake, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shi shaitan kullum yana tuna muku talauci, amma wa ya'murukum bil fahsha, amma yana umartar ku da alfasha. Ma'ana idan da wajen bajinta ne wajen samun Allah, ga 10,000, ni ma ga 10,000 a ciki, ina ma zan samu 10 ka gano. Amma wajen aikin alkhairi ga 10 wata hajiya ta baki, amma sai ki fara tunanin wallahi ni ma kai na 10 nan mun ce ya za a yi cire wani abu, neman wata 10 ma nake a kai ƙara, saboda zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Sharri ce da ke da dama ki da shi yanzu kin samu 10, kuma ba za ki cire ɗaya ki bayar ba. Kyautar nan ba, sadakar nan ba, ba fa alhazan nan kawai aka ce su yi ba, har kuma an ce mu yi don yadda suke neman lada su shiga aljanna, to kuma haka kuma muke son aljanna. Na tabbata dukkan ku nan kuna son aljanna, na tabbata. To amma kuma aljanna ba a shigar ta kawai hakan nan kawai, sai kun yi aiki. Wani aiki? Sai kun yi ibada, sai kun yi ainihin zumunci, sai kun yi sadaka, kyauta, sai kun yi ayyuka alkhairi. Su ne su za su shigar da mutum aljanna. To idan ya ce ya kasance muna cewa mu wallahi mu ba mu da shi, to ce nan kamar muna cewa mu wallahi ba mu san aljanna. Kuma na san ba haka ba ne. To amma sharrin shaitan zai hana mu yi aikin da za mu shiga aljanna. Jama'a mu kiyaye, ina mana wannan bayani ne saboda mu gane cewa sadaka ba wai sai mutum ya tara da yawa ba, sai ya tara da yawa. Kyauta ba sai kin tara da yawa.
Iya abin da kike da shi, tsunkuli wani abu yi alheri. Ba haka ake so. Ku gyara, kuna tsananin rowa, marowata ba sa shiga aljanna. Fito muku da abu marowa. Duk wacce take da rowa, to ta ce ba ta san aljanna ne. Ba za ki shiga aljanna ba sai kin daina rowa. Ke ma kina bayarwa daidai ƙarfin ki, ba ce ki ba ko in ba ki da gashin wanci ba ki iya kitson wanci. Daidai gashin ki, daidai kitson. Kuma Allah ya san yadda ya takaita ma wani samu, ya san yadda ya yalwata wa wani samu. To in an takaita miki samu, kika ba da 1,000 ko 500, daidai ƙarfin ki kenan, da wacce ta ba da 500,000, duk ladar ku ɗaya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka nan kan ku rena abin da za ku bayar na sadaka, kan ku rena abin da za ku bayar na kyauta, kan ku rena zumunci, kar ku rena ainihin ibadar Allah, ku dage ku naci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai ninninka mashi lada, lada mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah shi ke takura ma wani samunsa, kuma shi ke yalwata wa wani samunsa. Wa ilaihi turja'un. Mu sani fa cewa dukkanin mu gaba ɗaya zuwa ga Allah tabaraka ta'ala za a mai da mu. Kuma shi ne zai hisabi, shi ke da aljanna, shi ke da dai gidan. Allah, aljanna muke zuwa, Allah sa mu aljanna. Allah ka yafe mu, ka yafe mana kurakuran mu, kada ka sa mu a wuta ya Allah. Ba ma ƙaunar wuta, ba ma san ta sam, aljanna muke so ya Allah. Allah yake cewa kuma alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Bayan Annabi Musa an samu annabawa da ainihin suka yi amfani, suka yi wa'azi da Attaura, littafin da aka aiko Annabi Musa da shi, Attaura. An samu annabawa bayan mutuwar Annabi Musa sun zo suna wa'azi da wannan dai Attaura. An fahimci wannan? Ya kuma bi annabiyuna alladhina annabawa sun yi amfani da ita, sun karanta da al'umma. To ɗaya daga cikin annabawa, wata rana mutanensa suna cewa za su yi jihadi, su dai jihadi, jihadi fi sabilillah, jihadi, jihadi. Shi ne Allah ya ba mu labari yake cewa in qalu li nabiyyin lahu, lokacin da suke cewa annabi bayan Annabi Musa ne, ib'ath lana malikan, roƙon mana Allah ya tasa mana da wani shugaba, wani mai mulki, fi sanuqatil fi sabilillah, yaƙi mai jihadi don ɗaukaka addini. Suna neman jihadi kamar mu ne a yanzu ƙarƙashin mutane suna cewa jihadi, jihadi, ai jihadi, ai jihadi, ma na fito ai jihadi, Allah kawo ba kyau. Idan mutum yana cika baki, lokacin da jihadin ya zo kuma kasawa. An fahimci wannan? To haka suka yi ta cika baki, suna ganin an cuce su, an zalunce su, an kore su daga gidajen su, kasuwancin su, kaza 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 su, duk su kawai a yi jihadi kawai. To Allah tabaraka ta'ala sai ya ce qala hal asaytum in kutiba alaykum al-jihad, shin ba kwa ganin cewa in aka wajabta muku jihadin nan ba za ku yi jihadin ba? Tambaya ce da Allah ya san amsar ta. Ku da kuke neman yaƙi, kuna cewa ai yaƙi a kashe arna, a kashe kaza kaza. In aka ce ga jihadin za ku fito? Bari ku ji cika baki. Qalu, sai suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah, bi zahana mu yi jihadi, mu yaƙi fi sabilillah, na min diyarina, an kore mu daga gidajen mu, wa abna'ina, da kuma ƴaƴayen, an wulaƙanta mu, an ci zarafin mu, an yi kaza kaza, an yi dole ma mu yi jihadi, jihadi, jihadi. Shi wannan barazana ce. Allah tabaraka ta'ala yake cewa falamma kutiba alaihim al-qital, to lokacin da aka wajabta musu yaƙi, wato ba take aka wajabta musu, sai aka bari aka ce to ku ya ku za a yi.
Za a sa shugaban da zai taya ku yaƙi da jihadi. Amma kafin a ce an wajabta musu, wasu sun fara saba da sabon wuri, an fara kasuwanci, an fara samun arziki, an yi aure, an fara hayayyafa, an yi kaza, mutane can sai Allah sai ce, to kun tuna shekarun baya kun ce jihadi, to yanzu ku zo ku yi jihadi. Falamma kutiba alaihim qital, lokacin da aka wajabta musu jihadin nan, tawallaw, sai suka ana zaman lafiya, yanzu kowa yana kaza, da za a ce kuma jihadi, da Allah ku wata da hankalin ku na matasan ku ba kuka roƙi ba a wajen ta muku yaƙi, yanzu an ce ku zo ku yaƙi, kuma yanzu kuna cewa a wani abu yana faruwa yanzu. Duk wacce ta yi jami'a, university, ta san wannan. Akwai wata ƙungiyar ɗalibai da ake cewa MSS, Muslim Student Society of Nigeria. Wannan za ga cikinta akwai matasa masu zafi, masu zafin aƙida, su riƙa cewa a yi yaƙi kawai, jihad, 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 a fito a ce Islam only, Islam only, a yi ta ƙone ƙone, a yi ta fitina. Amma da sun gama jami'a sun samu ayyuka, wanda ya zama darakta a can, wanda ya zama kaza, duniya ta samu. To ɗaliban jami'a na MSS wanda suke zamani, in suka zo suna cewa jihad, jihad, wayancan nan sai su zo suna cewa ke haka ne, ana zaman lafiya. Sun manta su lokacin da suke ɗalibai, su ma ba haka suka yi jihad, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Amma yanzu ga wasu ɗalibai suna yin irin yadda suka yi, suna cewa ku zo, ku zo, saboda mai su yanzu sun samu daula, duniya ta samu. Shi yasa yanzu ba sa son matasa su ce jihad. Abin da ya faru kenan da wayannan Banu Isra'il. Suna da farko wahalar ainihin an koro su daga Misra, Egypt, domin a ce ‘yan gudun hijira ne. Boko Haram sun koro su. Da can kana da ‘yan gurbin asirin ka, kana da ‘yan motarka da aika kasuwarka da babba da manomi da kana zuwa gona kana girbi, ana samun abin da za ci shekara. Boko Haram sun takura mutane, an koro su, kun zo gudun hijira, kowa daga bukka, bukkan ma bata ishe ka ba, ga kai da matar da ko mata da ƴaƴa, haka za ku kwanta a ciki. An sha wuya ba. Haka ba za ka ana wahalar abinci da kai da za ka tara ka ba mutane 10, 20, wai sai ka bi layi za da kwano za a baka. Duk wannan takura irin shi sai ka suna cewa jihadi, ai jihadi kawai, ai jihadi kawai, wallahi ba mu za mu shiga daji mu je mu samu Boko Haram, kaza kaza kaza. Amma bayan shekaru yanzu waɗanda suka samu hanyoyin samu, sun koma kasuwanci ko noma a wasu ƙasashen, sun fara samun ainihin wadata, sun sai motocin, sun kaza sun kaza, yanzu za ka ji sun daina maganar jihadi. Da za a ce musu ku zo za mu je daji mai yayi ko kwaro, za su ce a da Allah ya rufa mana asiri mu yaji. Dan haka yake, duk inda yake haka yake. Yayin da yake cikin wadata, in aka karɓe wadata, sai ya ganin a mutumin wa zai asara, shi ba ya asara. Amma yayin da Allah tabaraka ta'ala ya mishi falala, ya ci ya fara samu, ya taɓa jin shi, ya ce daurin da dubu dubu, kuma ya duba akawun ɗin shi ya ga ga wasu adadi masu yawa, sai ya riƙa cewa saboda shi lafiya ko shi kuɗi. To shi ne waɗannan sun matsa ai jihadi, ai jihadi. To amma yanzu suka ga sun fara tara duniya, sai aka ce to yanzu ku zo kai jihadi. Shi ne sai suka ce, sai ana ce tawallau, daga cikin sai suka ba da baya, suka ƙi, suka ce sam jihadin nan ai da akwai yanzu tunda sun samu duniya a ƙyale su, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin su ne suka ai tunda mun yi alƙawarin za mu jihadi, kuma da wajen jihadin nan da mu je mu kawai. Wallahu alimun bil zalimin. Sani Allah yana sanar da makaryata, Allah ya san, Allah ya san kuma masu gaskiya. Alif lam mim, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Allah yake cewa shin mutane sun zaci cewa za a ƙyale su ba a jarabci imanin su ba? Sun ce mun yi imani, amma kuma za a jarraba kuma. Kowace daga cikin ku nan tana fama da wata jarabawa guda ɗaya, ko saboda ta sani ko ta sani ba, ta iya faɗi ko ta ko ba wanda za a bai yana musulmi ce baya da matsala ko babu. Sai ka ga jarabce ka da ko dai ka samu nan abokin zama, ko kishi, ko miji ma fitinannen miji, ko fitinanniyar mata. An bai wannan? Ko a wajen sana'a akwai fitinannen makwabci, ko ƴaƴa, a ce kai wani yaron fitinan ne, ke kika haife shi amma kawai ya gallabe, ko ƴa mace. Hakan nan ne sai ka ga wani abu ne daga ciki. Ko iyaye, kai iyaye ma jarabawa ne. Ko waɗanda ba su da matsala ko kaɗan da iyayensu, amma wasu kuwa suna da matsala babba da iyayensu, kuma laifin iyaye jaraba ko ake yi. An bai cewa jaraba ko ake yi. Allah da ya kaddara za ki to ta tsakon waɗannan iyayen fitinannu, wannan jarabawa ce. An bai cewa yadda aka jarabce ku da ƴaƴa fitinannu, ana iya kuma jarabta ku da iyaye ma. Wasu ko ba su da matsala da ƴaƴansu, ba su da matsala da iyayensu, amma suna da matsala da kishi. Wata ba su da matsala da kishiyar ta sam, amma kaga iyayen kishiyar nan. To kowace ta gane cewa jaraba ta Allah ba ta yake yi. Daga shin za ta yi haƙuri ta ci jarabawar, ko za ta kai karan Allah a wajen bayan Allah? Don duk ƙaddara shi Allah yake rubutawa, kowa da irin ƙaddarar shi, ba tare an zama ɗaya ba. Ba zai yi a ce yadda wacce take da matsala da iyayenta, kowa ma ana da matsala da ta. Kowace da irin kalar jarabawa ta. Gane wannan? Kowace, amma akwai jarabawa. Dan ba ta cikin fitina da tashin hankali irin wanda kike ciki, wannan bai nuna yake kuma ba ta da wata matsalar ta. Tana iya cewa eh, ni gaskiya wannan matsala da iyayena, matsala da ƴaƴana, wanda matsala da mijina, a gidan aure na da zaman lafiya, amma muna da gidan namu ne ba za mu tashi ba, su ma gidan nasu ne. To kaga wannan jarabawa ne, ta ku kala jarabawa. Wani kuma makwabcin ka kamar ɗan uwan ka yake, ba ka da matsala ko da shi, kana iya kulla ɗakin ka ma ka ba shi ilimi, kuma ba wani abin da zai faru. In bukin su ya tashi, za ku je ku yi kamar ƴan uwa. In namu ya tashi, za su zo su yi kamar ƴan uwa. Makwabta ne kuma, ko har ko bayi akwai irin wannan, ba su da matsala sam, an haɗe ma an zama kawai ƴan uwa. Amma wasu kuwa ba tashin hankalin da ya kai makwabta. Kowace da irin kalar jarabawa. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ne sa wanda yana sane ya yi haka ne don saboda ya jarraba. Wannan tashin hankalin da mumini yake samu lokaci bayan lokaci kankarar zunubin shi. Ana rage mana zunubanmu ne, ana rage mana laifukanmu. To ko ciwo ma zai yi zazzaɓi, shi kansa kankarar zunubin mumini. Ciwon kai, ki ji wani ciwon kai, an yi magani, an yi magani, jarraba ki ake, kankarar zunubin mumini. An fahimci wani? Ko ciwon ciki, ko ciwon ido, ko ciwon kaza, a yi ta magani, a yi ta yi, a yi ta yi. Duk wannan jarabawa. Saboda haka nan duk wata jarabawa ku ɗauke ta daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku riƙa roƙon shi. Kar ku kala mu wani, kar ku ce wane ne ko wance ce. Kuna yin hakan nan da kuna kai karan Allah a wajen bayan Allah. Allah ya samu dace. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahu alimun bil zalimin, Allah yana sane da ainihin azzalimai. Ina ganin nan ne muka tsaya insha Allah ta'ala, za mu tsaya sai ka sa da tambayoyi sai mu amsa, ba kuma sai mu yi nasiha da za mu lokaci, muna da sauran lokaci. Akwai tambaya? In kuma babu, a bari ne nasiha sai a yi tambaya, sai dai kuma kan nasiha ta cinye lokacin tambaya. A kawo sai mu duba.
Masha Allah, barakallahu. Mai tambaya ta farko tana cewa assalamu alaikum malam, dan Allah ka taya mu da addu'a, yar uwar mu ce tun da ta fita ban san inda take ba har yanzu. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muna roƙonka don zatin ka, muna tawassuli da ayyukan ibada da muke a wannan watan, sai wadara da sadakoki da karatu alƙur'ani. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayyuka, bayyana da wannan baiwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta dawo mana lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, babu abin da ya sa. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ka ba mu ladan wannan jarabawa mun tabbata hankalin mu ya tashi kan yadda za a yi wannan ma jarabawa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Akwai ma wani bawan Allah da aka bayani tun farko cewa ya rasu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi, ya yafe masa kurakuransa. Wanda ya azumta na azumin in ya yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi lada, ya ba shi lada mai tarin yawa da zai shiga aljanna. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, kana kamar wacce ba za ta iya azumi ba, za ta iya ciyar da abinci da farfe? Za ta iya. Wacce ba za ta iya azumi ba saboda larurar da shari'a ta yi da ita, za ta iya dafa abinci da ba ainihin wani matsayin kafara rashin yin azumi. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata shekara ya yi rauni ya kasa yin azumi, sai ya tara mutum 30 ya ciyar da su abinci. Shi ne za a iya dafa abincin ba mutane, ko zama ɗaya a ba mutane 30, ko kuma a ba mutum ɗaya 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 har 30, kwana 30, ko a dunkula abincin kwana 30 a ba mutum ɗaya. Duk yadda aka yi wannan yayi. Malam, muna so a yi faɗakarwa a kan muhimmancin tsarki ga mata idan yaro ya maka fitsari, yaya zai za a yi? To, wannan tsarki ne na yara ne, ba ga mata ne kawai, kowa da kowa ne. An fahimci wannan? Abin nufi shi ne idan yaro ya fara cin abinci, in ya yi fitsari sai an wanke. In ya yi fitsari sai an wanke. Amma idan yaro bai fara cin abinci ba, nono kuwa shi kawai yake sha, in ya fitsari zuba ruwa ake. Don wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani jinjiri ya sa shi a kan cinyar shi yana zaune, kawai sai ya yi kaushi a cikin tufafin shi. Sai manzon Allah ya sa aka kawo ruwa sai ya zuba. Kafin mutum ya tashi zai zuba ruwa. Don kika tashi kuma shi fitsari zai kasa ne, to ta gaba da ya zuba ta can ƙasa. In kina zaune ɗin kika zuba ruwa, shi ma ruwan zai fi fitsarin haka. In kika tashi, to ba za ki sa fitsarin mai ruwa fitsarin baya ba. Shi sa mutum yana zaune ɗin zai zuba ruwa. An fahimci wannan? Amma idan yaron ya fara cin abinci, to sai an wanke, sai a cire tufafin sai a wanke. In ana waje ne ba gida ba, sai a bari sai gida, sai a wanke gida gaba ɗaya sai a wanke. In ana iya gane inda fitsari ya taɓa, sai a wanke daidai wajen, ba a iya gane wasu. Akwai jawabi. Yarinya baby yar jinjira da kuma wacce ta fara cin abinci, duk in ta fitsari sai an wanke. Haka hadisi. Allah shi ne mafi sani dalilin wannan. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum, yanzu ga tambaya, wani mutum ya ajiye azumi na wancan shekara, zai iya ya cirewa azumin Ina yin ko kenan ne wannan?
An sha ruwa ko yake zai iya rama azumin da yake an sha ruwa, ko ba zai bari sai an gama kafin ya mai da azumi? To, in dai na fahimci wannan tambaya, ana bin mutum azumin shekarar da ta gabata, kuma ga wani azumin an fara, shi ya zai yi? To, abin da zai shi ne sai ya bari sai ya gama wannan, bayan sallah sai ya rama wancan, amma ya yi sakaci har shekara ta zagayo. Akwai malaman da suke cewa kowace rana bayan ya yi azumin sai ya ciyar, saboda punishment a kan jinkiri da mutum ya yi bai rama azumin ba har wata shekara da ta same shi. Ba shi da wani bayan na hadisi ko Qur'ani. Ba abin da ainihin ƙungiyar malamai suka ce a rashin mafi sani shi zai rama azumin ne kawai bayan sallah. Azumin shekarar da ta gabata bai yi ba, idan wannan azumin ya zo sai ya yi wannan, bayan sallah sai rama wancan. Wani zai wuya a ce mace ta yi azumi 100 bisa 9 saboda al'ada. Irin wannan idan ana bin ta azumin wancan shekarar kuma ga wannan shekarar, idan ba aka kuma bayan sallah sai ta rama wanda ta sha wannan shekarar, sannan sai ta rama wancan na baya. An fahimci wannan? Su wanda suke zamani su ake fara gaba. Wannan kuma ta ce, malam, bana alwala da ruwan sanyi sai da ruwan zafi, bana alwala ke. Malam, bana alwala da ruwan sanyi sai da ruwan zafi. Idan ban samu ruwan zafi ina yin taimama, sai na manta ban yi taimama, sai na kurkura mai baki na yi sallah. To malam, sallah ta yi? Wato abin da na fahimta nan shi ne ita ba ta iya yin alwala da ruwan sanyi sai da ruwan ɗumi, sai ta ɗuma. Ba a iya yin alwala da ruwan zafi, amma dai na fahimci dai tana ɗumama ruwan saboda sanyi. Sai kuma take cewa sai ta manta wata rana in ba ruwan ɗumi sai dai ta yi taimama. Sai ta manta taimamar ma ba ta yi ba, kawai ta kurkura bakin ta dai kawai ta fara sallah. Sai ta tuna cewa a ba ta yi taimama ba ma. To sallar ta ta yi. Ɗaya biyu, idan ta tuna kafin ta idar da sallar, to sai ta warware sallar ta je ta yi taimama ta sake sabuwar sallah. Idan ko ba ta tuna ba, sai bayan da ta yi sallamar sallah, ta ƙare sallar, sai ta tuna cewa ai taimamar ma ba ta yi ba, shi ke da wannan sallar, sai dai kuma a wani. Amma kafin amsar wannan, mutum zai tambaya menene dalilin da zai sa ki yi taimama? Ta iya tana da larura, ta taɓa ruwan sanyi za ta kamu da rashin lafiya. Wannan shari'a ta ce to shi ke da uzuri da yi alwala da ruwan. Amma idan ba ta da wata larurar da in ta taɓa ruwan sanyi za ta samu wannan rashin lafiyar, da kuma kar mu ce ai dan saboda gari akwai sanyi da za ka riƙa kafa hujja da wannan muna yin sallah ko muna cikin. In dai za a yi samu a taɓa ruwan ko ya ne, to a taɓa ruwan ya fi a ce an je ko an yi taimama. Ita taimama sai in ba kuma ga kuma za inda gaske ne tana da larurar da ba za ta iya taɓa ruwan ba, to babu shari'a ta yi taimama. Ko ga ruwan tana gani amma ba ruwan ɗumi ba, sai ta taimama, ba ta da yadda za ta kai taɓa ruwan. Ɗaya ke. Na biyu kuma wasu malamai suke cewa in ba ta samu yadda za ta ɗanɗana ruwan ba, to ta ɗan jinkiri kaɗan, matuƙar lokacin sallar ba ta rage ba, ta ɗan jinkiri kaɗan har wataƙila ta samu yadda za ta ɗanɗana ruwan kafin lokacin sallar ya fita.
Kar ta yi gaugawa yin sallah, ta dai tsaya ta nemi yadda za su samu wani ta yi alwala. Wannan shi ne. In kuma lokaci ya ƙure, ta ga ba za ta iya jira ba, lokaci zai fita, to daga nan wajen sai ta yi taimama ɗin ta yi alwala, kai ta yi taimama ɗin ta yi sallah. Wato ma'ana kar kawai lokaci ya yi kawai ta yi taimama ta kawai shi ne ba. Haka shi ne. Wannan kuma ta ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, idan mace ta sha ruwan azumi saboda al'ada, idan ya ɗauke za ta yi niyya na sauran kwanakin azumin da ya rage, ko kuma kullum sai ta sake niyya? Wasu malamai suna cewa kowane azumi sai musu niyya kullum, saboda an sha ruwa, an yi break. Shan ruwan nan na nuna cewa an ƙare azumi ne, saboda haka nan za a yi ainihin wani azumi na gaba sai an yi niyya. Haka wasu ke ce, domin za a yi kabbar harama, za a yi tarawih, an kai raka'a biyu, an yi aka tashi za a yi wasu rakawoyi sai an yi kabbar harama. Amma wasu suka ce a shi azumin nan niyya ɗaya ma ta ishe. Me ce ce niyya? Ƙudiri, zai ƙudurta a cikin zuciyar cewa zai azumin watan Ramadan. Ba wai lafazi ba ne, ba a lafaza niyya. Mutum ba sai ya ce nawaitu siyam shahr Ramadan kaza kaza a ala mazhabin Imam Malik bin Anas, ba sai mutum ya faɗi wannan ba. Hasali ma wasu malamai suke cewa lafaza niyya bid'a, sai ya riga faɗin niyya da harshe, yana cewa na ɗauki niyyar yin azumin watan Ramadana, wannan ba shi da asali na shari'a. Misali yanzu aka yi da tafsiri, sai kowace ku za ta tafi gida, ai sai niyyar tafiya gida, tashi kawai za ta yi ta kama hanya, ba sai ta tsaya tana cewa na jama'a na yi niyyar tafi gidan mijina kaza kaza, a waje kaza, a waje kaza, ba sai ta yi wannan ba. Sai ta niyya a zuciya take, lafaza ta bid'a ɗaya ke. Na biyu kuma, idan mutum yana sai azumin watan Ramadan da ya yi niyya ɗaya ta isa. Imam Malik yake cewa dalili shine Allah tabaraka ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda yake da rai lafiyar sa lau, ba matafi ba ne, aka ga watan Ramadan, to ya azumce shi. Sai Allah ya amfani da watan matsayin abu ɗaya, ba ce wa kwanakin ba. To ashe niyyar yin azumin watan ne, ba wai kwanaki da ke ciki ba. Kwana 29 aka yi ko kwana 30, wannan ba wai daidai kin yi niyyar azumin wata. To idan wani abu ya sa kika sha azumi, wannan shan azumi ne kamar sallama ce a sallar tarawih. In kika tashi kawai sai ki ci gaba. Dama zuciyarki ta san cewa ana cikin Ramadan kuma ba a ƙare ba, saboda haka ne yanzu larurar ta gushe, kawai zan ci gaba da azumi na ne. Wannan shine in dai haka nan ba sai ta sake niyya ba, ma'ana niyyar ta dama tana nan zuciyarta cewa azumin ta, kawai sai dai ta ci gaba da azumi, ainihin Allah ba ta. Malamai suke cewa janyo kwanon abinci da za ki yi gaban ki lokacin sahur ya nuna niyyar ki. A me zai sa ki tashi tsakar dare ki ci abinci? Ai sai dai azumi za ki. An bai ce wannan? To wannan kawai ya nuna niyyar ki, niyyar ki ita ce ki azumi, kuma kin yi azumi. Kenan magana ta. Allah ba da. Akwai wata tambaya ko da baki? Wa alaikum assalam. Wanne za a ɗauka, niyyar kullum ko guda ɗaya? Niyyar guda ɗaya ta fi sauƙi, ta fi kuma inganci. Kawai an ga wata, na yi niyyar yin azumin watan Ramadana, kawai za mu fara azumi gobe. Da asuba na tashi na ci abinci. Kenan magana ta kare.
Amma idan mutum ya lasanta mata kansa cewa a ni ina son riƙa sabunta niyyar kullum da asuba sai na sabunta niyya, to ran da ba ki tashi ba kika makara, wannan azumin ranar sai dai ki riƙe baki, amma babu shi. Sai ba kuma ma ki manta saboda ba a saba ba, ki azumi biyu ko uku ko huɗu ma kafin ki tuna ki ce a ban yi musu niyya ɗaya ɗaya ko ba, ana gujewa wannan duk ƙara wa kai nauyi ne. Mai niyya ɗaya kawai kawai. An fahimci wata tambayar? Allah ya saka da akwai wata tambayar kuma? Wani mutum. Ai ba ke ba. Eh, wacce ba fara Ramadan da ita ba saboda larurar da muka bayani, duk sa'a da ta tashi za ta yi azumi, niyya ɗaya kawai za su. An fahimci wannan? Niyya ɗaya kawai za su. To nasiha ta a nan, azumi ba wai daina ci ko daina sha ko daina kusantar iyali kawai shi ne azumi. Nassin Qur'ani ya ambaci waɗannan guda uku ɗin, Suratul Baqara. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a hadisi ingantacce, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yata'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wacce bata daina gulma ba, duk wacce bata daina kirkirar ƙarya tana jingina wa wata ba, ko kuma a wasu ne za su kirkiro ƙaryar ke kuma kina yaɗawa, Allah baya buƙatar ki daina ci ki daina sha, baya buƙatar azumi. An fahimci wannan? Haka kawai wasu za su kirkiro ƙarya su ce ai ni ba na ƙaunar wanci, saboda haka ne duk inda na ga zan mata shafi sai na mata. Ai wancan na ai mai ya ce. Kasan mata da son jin labari har maza. Allah ai mai ya ce, ai kaza ka kaza, kuma kin san ƙarya kike yi. La ilaha illallah. Kuma kina azumi, kin karya azumi, kin ci naman wata, kin karya azumi. To ko ba ke kika kirkiro ƙaryar ba, ki riƙa cewa wallahi ni ma ji ne an ce mai ya ce, ai Barau ya ce, wannan hijabin take ja haka sannan ai sata suke yi cikin kasuwa. Kuma kawai kin ci labari ne kike yaɗawa. Wanda yake yaɗa ƙarya shi ma ɗayan masu ƙaryar ne. Ga wani abun da ya fi sauƙin a yaɗa shi kuma ya ɓata wa mutane azumi, abin da ake kira social media. Social media, hanyoyin kafafen sada zumunta na zamani, waya, da na tabbata a cikin nan akwai kaso bisa uku, 2 bisa 3 nan duk kuna da waya. To matsalar da waya take janyowa ita ce, wani zai rubuta ƙarya sai ya ce duk wanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa wannan a groups. Ke kuma kina ƙaunar manzon Allah, sai ki riƙa jin kawai bari ki yaɗa, mun kuma ƙarya yake. To kuma hadisi yana cewa wanda yake yaɗa ƙarya shi ma maƙaryaci ne. To shi ya ɓata azumin shi, ke ma yanzu ya sa kin ɓata naki azumi. Kuma shi ya fi sauƙi dai kina da data yanzu nan za ki fara cewa za ki shi ko ki tura kawai ki eh kin ci kaza, to ai bari ki turo miki, sai shi kenan ke ma kina yaɗa. Kar ku yaɗa duk wata magana da ba a gaya muku asalinta ba. Ko hadisi ne, mafi munin ƙarya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Don yana cewa man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya fi ƙarya to ya tanaji wajen zaman shi ma kawai a wuta. Dan wuta ne. To yanzu da za a ce ai manzon Allah ya ce duk wanda ya wa mutane bushara a ganin watan Ramadana to wuta ta haramta a gare shi, sai a ce manzon Allah ya ce, sai ki ce a wani hadisi? Gaya mana lambar hadisi, a ina kuka gani? Haka aka yi Rajab, haka aka yi Ramadana, za ku zo za ku ci ana maganar Hijja da Muharram. Wai manzo Allah ya ce duk wanda ya fara sanar da mutane watan Rajab yanzu wuta ba za ta ci. A wani hadisi ina manzo Allah ya faɗi? Ya za ku yi manzo Allah ƙarya? Mafi munin ƙarya ku wa manzo Allah ƙarya.
To abin da ya fi sauƙin mutum ya fara tarkon shaidan shi ne an turo miki a waya, ke ma sai ki tura. Kar ki tura. Akwai wata ƙarya da take yawa social media, sai a ce wai ai manzo Allah ce in wannan wata ya shigo ka nemi gafara. Duk wanda ya nemi gafara mutane sai ka ja ka ce ni dai ina neman gafarar ku saboda manzo a ina manzo Allah ya ce watan Ramadan ko Rajab ya shigo. Hala daga cikin ku na sa akwai wacce ta yaɗa wannan ƙarya. Ku yi hattara, wannan azumi ake yi yana iya ɓata muku azumi. Ku ne wa manzo Allah ƙarya, bai ji ba bai gani ba, bawan Allah. Ku daina. Manzo Allah ya ce Allah baya buƙatar azumi in dai za ku riƙa ƙarya. Man lam yada qawla zur wal amal bihi, ko kuma mutum ba shi kirkiro ƙarya ba, ba shi ya rubuta text cewa manzo Allah ya ce ba ya mai ƙarya, amma ya ce ku yaɗa, ku kuma kun yaɗa, kun biye mishi. An fahimci wannan? Azumi ba wai kawai a daina ci ko a sha ba ne kawai ba. Azumi ma akwai maganar ainihin arziki, maganar kirki, addu'o'i, karatun alƙur'ani, zikirori da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana azumi kar ya riƙa batsa. Batsa kowa san batsa, ba sai na shiga da yawa. Kar ya riƙa batsa, kar kuma ya riƙa ihu da kwarmato, yana ɗaga murya, yana hayaniya, kar ya riƙa yin haka. Mata da yawan su ba su da hayaniya sam, alhamdulillah, gode wa Allah. Amma maza sai a hankali. Ina faɗa ne don saboda na san halin ku. Inda za ka gane a gidanku kina da ƴa budurwa, ga ta nan mace tana tasowa, ga kuma wani saurayi na shi ma yana tasowa, sai ka ga ka fi samun headache, sai ka fi samun ciwon kai, matsala da yara namiji, saboda rashin ji, ballo can ko can. Amma ita ko ƴa za ga tana da nutsuwa ta mace. In har tana da rashin nutsuwa ma ta ce kina yin kamar namiji, saboda maza aka sani da rashin ji. Duk wanda yake da ɗa namiji ya ga bai yi ɓarna ba, bai rashin ji ba, to shi hankalin shi ma tashi ne, sai daga cewa yaron nan bai da lafiya, da kai bai da lafiya, saboda an san shi da ɓarna. Mun fahimci wannan? To hakan nan idan ba a yi sa'a ba, namiji yake girma, ake girma ya zama magidanci, da ya ga abokin shi na firamare ko na sakandare, hakan nan zai je kama shi su ta ainihin kokawar wasa, ana cewa kaiwa ne kaza kaza ya shekara kaza. Idan mutum yana azumi kada ya riƙa wannan. Manzo Allah ya ce fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. Idan da wani zai zage ka ko ya ce zai faɗa na gaske ma da kai, ka riƙa ce masa ni fa mai azumi ne, ni mai azumi. Ba dambe, ba faɗa, ba faɗa da makwabta, ba faɗa da kishiya, ba faɗa da mai gida. Kar ku ce za ku a'a, saboda me? Azumi kuke yi. Duk wacce ta yi faɗa da kishiyarta, azuminta ya rushe. Don ku sani, azumi ba wai kawai ne da ci ko dai da sha ba ne kawai. A'a, ba akwai nutsuwa. Abin da ake so baki ke faɗa alkhairi ko ya shiru. Alkhairi shine da karatu alqur'ani, tasbihi, tahmidi, zikirori. An fahimci wannan? Wannan shine abin da aka dora mana. Kar mu je muna ɓata azumin ba mu sani ba, gashi mun sha yunwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Da yawa daga cikin masu azumi ba su da ladar komai sai yunwar banza da kishirwar banza. Allah ka rawa mu da yunwar banza da kishirwar banza. To ashe kun ga akwai abin da ya kamata mu hattara a kansu sosai. Akwai abin da yake karya azumi wanda za a iya ganin shi a taɓa shi, shine abinci ko abin sha. Akwai abin da yake karya azumi wanda ba a iya taɓa shi, shine mutum ya ginda ya karya, ba a iya taɓa karya, amma kuma ta bata mishi azumi. Ko mutum ya zagi ko ya dambe, in suka yi damben suka gama, ba a iya taɓa damben a ce ga faɗan nan gashi nan iska, ana iya taɓa ba, ba a iya taɓa shi. To amma ya karya musu azumi. To ashe abin da ke karya azumi kala biyu ne, akwai maddiya, akwai ma'anawiyya. Maddiya su ne abin da za a iya tabawa, shin ga tuwo ne ko shinkafa ce ko ruwa ne, gashi na za a iya taɓa shi.
Akwai abin da yake ɓata azumi wanda ba a iya taɓa shi, kuma ya ɓata azumi, shi ne alfasha, zage-zage, ƙarairayi da ainihin dambe da faɗa da neman fitina da sauransu. Ba a iya taɓa wannan, amma ya ɓata su. Sai mai hattara da ba mu kare azumin ba tare da mun ɓata ba mu sani. Allah ka raba mu banza, Allah ka raba mu da yin banza. Muna ninninka mana ayyukanmu na lada, kuskuren mu kuma Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana kuskuren mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا وسلام على المرسلين، والحمد لله العالمين.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alƙur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.